الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, masu kallon mu da saurare, muna sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan halka mai albarka, halkar da muke aika tukuici ga wanda yake mana kyauta, kuma ƙofar mu a buɗe take ga dukkan mai sha'awar yayi mana kyauta. To muna da tanadin tukuici ƙwarai da gaske, saboda yaba kyauta tukuici. Mu ba ma zagin kowa, Allah yana shaida. Duk da na ga shi wanda muke aikawa kyautar kamar ya ɗan tunzura, yana faɗin maganganu, har ma yana cewa wai shi fa yana so ya yi magana ne da manyanmu, ba wai mu ya ibadiyar lazina amanu ba. To ni abin da mun daɗi cewa mu ɗin da bai san yin magana da mu su ne ibadiyar lazina amanu. Ai tun da muka zama ibadiyar lazina amanu, allazina amanu, ai mun gode wa Allah. To kai baka son kai magana da ibadiyar lazina amanu ne? To da allazina kafaru kake son kai magana ne? So da haka wannan maganar nashi ya bani wannan. Yana ta kira kullum cewa a riƙa lura fa, ku ga bambancin mu da mu da su mutanen nan, mu kaza kaza kaza. Akramakallah, wala tuzakku anfusakum. Allah baya son wannan ɗabi'ar, baya son wannan ɗabi'ar. Muna cewa ku riƙa barin mutane suna yin hukunci akan ayyuka dan Allah. Qul i'malu fasayarallahu amalakum ko wa rasuluhu wal mu'minun. Allah zai ga abin da kuka yi, annabi zai gani, mumine za su gani, ba sai kun zo kun yi ta shela mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Wanda yana daga cikin alamomin rashin yadda da kai. In an yadda da kai, ai ba a waiwayan jama'a a ce yaya kuka gani ina kaza, yaya kuka gani ina kaza. Wannan kira ne zuwa ga wani Allah ya yabi aikin kai, gode ma aikin ka. Wannan ba kuma haka ne ka'idan addinin musulunci ba. Yau malam ya yi mana karatu ƙwarai da gaske. A duk da a yau kai tsaye ba zan iya cewa ma ni ban san ma inda malam ya nufa ba, saboda ya ce zai yi kyautar shari'a ga 'yan ɗariƙu, sunan kyautar shi kenan, saboda wasu abubuwa da ya ce suna yin kusakurai. Amma abun mamaki sai ga shi yau ya koma cikin gida. Wai yau kuma Malam Abubakar Gumi, Allah ya rahamshe shi, kuma shi ne aka dirawa. To wai wannan abun mai malam yake so mu fahimta? Kan rufa mu je mu fahimci malam a matsayin kuda, duk inda kaga ya dira to najasa ce a gurin. Yanzu dan Allah akramakallahu, kai ne kace kawa Albani raddi, kace kawa dan gidan Malam Abubakar Gumi raddi, Dr. Ahmad Gumi. Yau ka dawo kan mahaifin shi kana mai raddi. Wannan ɓangaren ku ke. Bangaren mu ka ce kawa gashi kana nema ka aiko mana sako na cewa duk zaka shiryar da mu saboda ba mu da shiriya. Akramakallahu, wai dukkan malamai bayan Allah ba su da mahasin? Kullun kai karatunka na tona asirin mutane ne, na bayyana na mutane ba su iya ba, shine kullun karatunka. To yanzu dan Allah dan annabi, idan ya zama kullun aibin mutane shi za a yi ta tonowa, ba a faɗin mahasin ɗinsu, wannan wani irin musulunci ne ake? Wace irin sunna ce ake yi wanda wannan sunnar ba ta ka taɓa tara mutane ba ka musu karatu dan su fahimta, kana musu karatu dan ka fuddo kusakuran magabata? Malam Albani ka ce ka mai raddi, kun saba da shi a magana azumin sitti Shawwal. Malam Abubakar Gumi ka mai raddi, yau ka ce ba kwa tare da shi. Dr. Ahmed Gumi ka mai, kuma duka waɗannan ba tsaron ka ilimi. So da haka kar ka yi mamaki idan mutane sun diran maka kai ma, saboda ka'idar kenan. Matuƙar za ka yi ta aibanta mutane, kai ma za ka zama mai aibi. La ta haƙiran nan musliman, la tazkura aiba mri'in wal aibu minka qad yura. So da haka gaskiya wannan ɗabi'an taka ba mai kyau bace. Amma duk da haka karatun da kai a yau ni ya mun daɗi. Na gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Dalili, yau Allah ya bayyana wa duniya gaskiyar malamanmu da suka daɗe suna faɗa. Suna cewa duk mutumin da ya yi karatu da yawa ba zai iya yin izala ba. Dalili, da ka yi karatu za ka yi ta ganin abubuwan da suke kiran mutane akan shi akwai kuskure. Yanzu yau abin da ya bani mamaki a cikin yar a wannan halkar da muka riƙa haɗuwa da kai kwana 7 kaɗai yau, ko in ce ma kwana 6, da har yanzu ba a cika sati ba. Amma abun mamaki a wannan yau gashi ka da ka tsananta bincike ka gano wata fatawa ko ka gano wata matsala ta addini wanda Malam Abubakar Gumi yana kuskure a kanta, amma Shehu Ibrahim yana daidai. To yanzu abin tambaya a nan, Abinda da malamai suka daɗe suna faɗa mana kenan, cewa shi mutum in yayi karatu ba zai taɓa yadda cewa izala suna daidai ba. Sai ga shi yau kana cewa da kai bincike, kai bincike, ka kawo har littafi bakwai wanda duka waɗannan littafan sun saba da Malam Abubakar Gumi. Malam Abubakar Gumi yana kan bata ko yana kan kuskure, Shehu Ibrahim yana kan daidai. To akramakallahu, ya kake so mu yi, mu ci gaba da mai bin bata tunda kana kira mu mu dawo tafiyar su Malam Abubakar Gumi ko? Amma kuma a tafiyar su Malam Abubakar Gumi yau gashi ka tabbatar gashi ka samu littattafai bakwai, kuma ma dan baka tsananta bincike ba ne, na san da ka yi bincike da yawa zaka iske fiye da haka, waɗanda suka tabbatar Malam Abubakar Gumi yayi kuskure, Shehu Ibrahim yayi gaskiya, kuma kai ne ka karanta mana wannan yau. So da haka wannan shi aka daɗe ana faɗa wa jama'a, in dai an yi karatu to labudda za a samu izala suna bisa kuskuren fahimta. To Allah ya saka da alkhairi, kuma na ji daɗi za mu ci gaba da yin wannan halƙar da kai, wanda da ƙarshe lalle zai yi da bayyanarwa mutane abin da aka faɗa musu nan. Matuƙar ana bincike ana karatu za a yi ta ganin kusakuran malaman izala, saboda suna da kuskuren fahimta kamar yadda yau ka kawo. Kuma insha Allah na san in dai mun ci gaba da karatu da kai a irin wannan tsari da wannan usulubi, abin zai ci gaba, za gaba da tattono mana abubuwan da suka yi kuskure malaman mu sai akan daidai. Wannan shi yasa muke bin malaman namu ai, saboda suna yin daidai. To so kake mu bar wanda yake yin daidai mu bi wanda ya kuskure? Saboda Allah. Kuma shi ma Malam Abubakar Gumi Allah ya rahamshe shi, wato ɗabi'ar rayuwa, sunnar rayuwa, akwai abin sha'awa a ciki. Malam Abubakar Gumi Sahihul Bukhari ne a hannun shi, sai ce wai ya saba da Bukhari a nan shi ma. Sai gashi ɗan shi, ma'ana Asadus Sunna, in nace ɗan ƙaramin almajirin shi mai bin koyarwar shi, shi ma ce to yau na saba da Malam Gumi. Sauran kuma wani ɗan izala shi ma ya fito ce to yau na saba da Asadus Sunna. Haka za ku yi ta tafiya ai, abin da kai ne za a yi maka. Su malamai kamar iyaye ne, haƙƙin iyaye ba a barin shi sai an ji lahira. Duk abin da kawa malaminka to almajirinka zai ma. Amma Abubakar Gumi Allah ya ji kanshi ya ɗauko Bukhari ya ce Bukhari ya yi laifi a nan ba sa tare. Gashi ko shekara 30 ba a yi ba, ina ganin ko 40, an ɗauko muri Abubakar Gumi an ce to kai ma malam nan ba ma tare, kai ma Asadus Sunna ka sa hankali, abin zai faru insha Allah. Sannan wannan ƙoƙari naka da kake ta yi na fito da karance-karancen Shehu radiyallahu anhu, wallahi muna yi maka godiya ƙwarai da gaske, saboda yanzu a wurinka ne mabiyanka suka tabbatar da cewa Shehu radiyallahu ta'ala anhu ba shi da wani abu da yake auna addini da shi sai Qur'ani da Sunna. Ka karanta musu ka fasara halid dinu gairu zikri was sunnati allati anil Mustafa sahad fatilka dawa'i. Ka tabbatar musu Shehu radiyallahu ta'ala anhu yayi imani cewa Annabi Muhammad isar da dukkan saƙon Allah bai ɓoye komi ba. Ka karanta musu wa qad ballaga al-hadi wa adda amanatan haza hazwahu al-haduna shuhubu dijai. Ka tabbatar musu da cewa shi Shehu Ibrahim ma in an ce annabi ya ce mamaki yake, kuma wai wani ya dawo ya ce to wane kuma ya ce. Shehu Ibrahim ya za a ce ma annabi ya ce, kai kuma ka dawo kana cewa wane ya ce? Ko ya za a ce maka annabi ne mai girma, kai kuma ka dawo kana ce ai wane ma mai girma ne? Ka tabbatar da wannan, ka karanta musu anasba khilafin baina Taha wa ghairihi yarahu labibun ghaira aini ama'i, ka fassara musu. Ka tabbatar da Shehu Ibrahim ya tabbatar a cikin ɗariƙa da aura da ɗariƙa ba a ambaton wani Allah. Hal ka karanta musu ka fassara musu, kana cewa wa in qulta hal zal wirdu nahju Muhammadin aqulu na'am wirdi li naili safai fama mal wirdi illa zikru lillahi wa tusalli ala al-mukhtar khayr wara'i fama fihi dhikru shaykhi aw dhikru ghayrihi fa wurdi li da'il qalbi aynu dawa'i ko li da'il abdi aynu dawa'i. Sannan ka tabbatar musu Shehu radiyallahu ta'ala anhu akan sunna yake, kuma akan ta yake kiran mutane, har yana cewa matuƙar mutumin da bai riƙe sunna ba zan bar shi. Ka karanta musu wannan ka fasara a yana su khallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahar jadd bara'i. Kace yana kuma ƙara kiran mutane na ce alaikum bi hablillahi lil abdi wasiqan fa nahju minawi zikra na shaqai. Sannan ka tabbatar da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce ba a bin wani mutum wanda ba annabi Muhammad ba, duk mutumin da bai ba annabi Muhammad ba kar a bi shi. Ka kawo litaqaful lazi yaqafuhu duna mira'i. Sannan ka kawo ma Shehu har addu'a yake yi, yana cewa mutane, yana roƙon Allah, Allah ka sanya mabiya na su tabbata akan sunna. A ya rabba Jibril al-amini fasabbitan ala sunnatil hadi quluba ula'i wala yabtalina Allah bizaigi wa bizaigi wal hawa na'ishu alal bayda li yawmi liqa'i.
Wala yaku qishrud dini hazzu muhibbina hazzu muhibbina bal lubbu lubbu lubbi mahada ata'i. Duka wannan cikin karantarwa ka ne akan Shehu radiyallahu ta'ala anhu, wanda da mu muka fito muka karanci waɗannan abubuwa muka faɗa, mutane za su riƙa cewa muna zuga shehun mu ne. Amma yanzu ya tabbata dai kai ne ka fito. To kuma abin da nake so a nan, duk maganganun da nake yi ba ina so ka dawo ka ce mana ko ka yanke hukunci, a'a, mutanen da suke sauraron ka su nike so su yi amfani da hankalinsu. Shin yanzu ka tabbatar da cewa Malam Abubakar Gumi, shugaban ƙungiyar ku da kuke jagoranta, yana yin kusakurai, yana yin fatawoyi, amma ya samu kuskure, amma shi Ibrahim sai ya zama ya dace a kai? To wanda yake kuskure za mu bi ko wanda yake daidai? Tambaya shi ɗaya kenan. Sannan duk mutumin da ya kafu akan wannan abubuwan da ka faɗa, wannan ita ce aƙidar shi. Shin yanzu kana so mu bar shi ne? To mu buwa mu bi wanda baya auna zancen shi da Qur'ani da sunna ne? Ko mu bi wanda baya kira mutane zuwa ga sunna? Ko mu bi wanda shi bai yadda Annabi Muhammad ya isar da sako ba? Ko mu bi mutumin da yake cewa shi wanda baya ba Annabi? Dan ka tabbatar mana Shehu Ibrahim ya ce shi fa falam aqafu ghairul Mustafa lastu taliyan siwa zikrihi kufur malama mala'i. So wannan gaskiya mun gode wa samun wannan shaidu daga gurinka ƙwarai da gaske. Sai kake cewa so da haka wai irin wannan zage-zage, kana magana da 'yan zafin kai na ɗariƙa, wai wannan zage-zagen mu ma duk mun yi su. So da haka daga baya Allah ya shirye ku kuka daina. Abinda kake ba da shawara, mutane su yi addu'a, wato Allah ya nuna musu gaskiya gaskiya ce, ya ba su ikon bi. Kuma da kuka yi ta yi, gashi Allah ya nuna muku gaskiyar, ya ba ku ikon bi. A karam kallah, in dai har za ku yi wata rayuwa ku sabka daga nahajin mutumin da yake kira zuwa ga Allah, fatowin shi suke dacewa da na malamai, ku dawo ku fara bin mutumin da fatowin shi suke cin karo da na malamai, kuma ku ce kun samu shiriya. Yanzu nan gashi kaka littafi bakwai yawa Malam Bakar raddi, Malam Bakar Gumi raddi, amma ya tabbatar da maganar Shehu radiyallahu anhu. To kana so mu riƙa barin a mutumin da yake tare da jumhur na malamai, duk fatawar da ya ba da malamai suna tabbatar da ita, sai mu bar shi, sai mu zo gurin mutumin da in ya ba da fatawa duk malamai musulunci za su ce a ba sa tare da shi? Wannan kan ba za mu gane wannan irin wannan karatun naka ba, gafarta malam. Ina so ne zan dan baka shawarwari kafin in shiga cikin maudu'in maganar da kake yi. Waɗannan maganganun da kake ta yawa kawowa na sufaye, ai sun ce kaza a littafansu, wallahi malam, mutane sun fara auna ka, sun fara gane cewa yawo kake da hankalinsu, sun fara gane cewa yawo kake da hankalinsu. Saboda mi? Saboda sai ka ɗauko magana ka mulmulo ta da tunanin ka ƙura maleji, kawai sai su ji an fidda ta da aya da hadisi. So da haka yanzu mutane sun fara tunanin wai anya ma karatun da kake kana ganewa kuwa? Amma za ka sha mamaki, saboda ai bar a dawo karatu, za ka sha mamakin da mutanenka za su riƙa ma tambayoyi. Saboda yanzu mun fara rikitar da hankalin al'umma, ko kuma in ce mun fara a ɗora mutane a kan tunani, yanzu tunaninsu ya fara cakuɗa a kanka, sun fara samun rikici a kanka. Anya malamin nan haka yake kuwa? To dama abin da ya jawo har ka sheke ayarka tsawon lokaci baka taɓa gidajenmu ba ne, kana ɗauka cewa mu kan wallasa ne ko? To wallahi za ka yi mamaki lokacin da za mu karya tasirinka. Wai abin kunya, abin mamaki, wai ka ce wai yanzu abin da ya sa wai muka dage muna maka raddi saboda wai kaga wai mun ga za ka rufe shagunan mu na neman abinci. To wai yanzu dan Allah dan annabi, mutumin da a wurin karatun shi ma sai ya manna account number na roƙon kuɗi, shine zai ce wai wasu suna neman kuɗi da karantarwa? A karatun ka ma ga number, account number nan na roƙon kuɗi. Ai da gani an san me shagon abinci. Dan shagon nan naka da kake kasuwanci, yanda ɗan kasuwa yake kawo abin da ya rage kawai shine ka kawo POS ka aje, wanda bai zo kuɗi da kuɗi hannu ba ya sanya ATM ɗin shi a nan ya ka cire kuɗi ko? So da haka wannan abun kunya ne da bana amanna a bayan ka ta roƙon kuɗi, amma ka riƙa wai wasu suna damuwa za a rufe shagon neman abincinsu. Wato ya tabbatar kai neman abinci ne kake, za ka rufe shagon neman abincin mu dan ka buɗe naka. To mu wallahi ba mu da shagon neman abinci, wallahi ba mu da shagon neman abinci, ba ma neman kuɗi da da'awa ko wani abu. Wai kuma so da haka ai maganar kuma ana so ne a ɗauki hankalin mutane dan a hana mu karatu. Yau zancen hana ka karatu, zancen yaushe? Yau baka yi ba, gobe ka ce baka yi, ka ce baka yi, shekaran jiya sadara huɗu kai ɗaya ka karanta. Tun da ka fara littafin nan baka wuce muƙaddima ba, Har yanzu baka fara gaya wa mutane abin da Hilaluddin Taqiyuddin Hilali ya faɗa ba har yanzu. To zancen ka fasa karatu wani dabarar ka fa anan malam, ka sani kana jin kunya ka ci wa mutanen da kai wa alƙawari zaka musu karatun, ka ga matsi, ka ga mun baza moka, duk ka fara rudewa, ka ɗauko wancan, ka ɗauko wancan, da kunya ka zo ka ce kai jama'a littafin nan fa wallahi an tsorata ni ba zan iya ba. Da kunya shine sai ka ɗauko wannan ka cinye lokacin, ka ɗauko wancan ka cinye lokacin, jira kake nan da sati ɗaya sai ka ce to kuma yanzu shirye-shiryen azumi, ai da na ce muku zuwa azumi ne za mu ci gaba da karatu, a za mu yi karatu zuwa azumi, to yanzu azumi ya zo, ku yi haƙuri sai bayan azumi, sai ka watsar da zancen. Mun san ba za ka iya ba, ai ba za ka iya ba, dagar ta fi ƙarfin ka gafarta malam, ba za ka iya ba insha Allah. Amma dai mu zuba mu gani, kila wannan kalmomin da ne kuma su ɗan ƙara harzuka ka, bari mu ga gobe da me za ka zo, Allah ya kai mu, muna dai biye da kai ai. Sannan wai kai kana ta auna mutane fahimtar ka, wai kana bin malamai ne kana auna su, wadda fahimtar su ta yi daidai ita ce zaka bi. Wallahi baka da fahimtar da zaka iya auna fahimtar malamai, wallahi baka da ita, baka da ita kwata-kwata. Dan ko ala guda ɗaya wadda zaka gwada nasi ka fidda hukunce hukunce a cikin, wallahi baka da ita, wallahi baka da ala na gwada dalilai na Qur'ani da hadisi. Ko wata ala kake tunanin yanzu zaka iya ɗorawa ka fitar da hukunci wanda malaman ce suka ajiye a gabanka. Dan Allah dan Annabi a daina wannan. Sannan kana kawo maganan cewa ai wai hada wani rudani in an kawo magana mutane suna ce basu gane ba, wai kar a yi yawo da hankalin mutane, wai a ce ɗaya a tara da ɗaya har abada biyu ce, duk wanda ya zo ya ce maka ba biyu ba ce. Akwai wani abu na sai mai ƙwaƙwalwa ke gane. Yanzu wannan kalmar da kake wani ɗaya a tara da ɗaya biyu, wai da shi ne kake so ka ja hankalin mutane akan karatu. To yanzu idan ka zo ka ce min ɗaya a tara da ɗaya, na ki ce maka biyu sai na ce maka rabin huɗu, na baka ansa gaibu ko ƙarya na ma? Amma da ke mai ƙaramin ƙwaƙwalwa ne kai, duk mai ƙaramin ƙwaƙwalwa in ya zo aka yi wannan maganar ya ce ɗaya a tara da ɗaya sai na ce masa rabin huɗu, sai ruɗe. Dan ƙaramin ƙwaƙwalwa gare shi sai ruɗe. Dan in ban ce mai biyu ba, yanzu ko a jiya mun yi magana da wani mutum, muna maganan wasu kuɗi, zai bani 1,500, da ya bani 1,500 na kilga, ya ce mun sun cika, sai na ce ah nawa ne zaka ban, sai ce 1,500, sai na ce to ai ni jika 7.5 ka bani, sai ruɗe. To jika 7.5 a lissafin kuɗi nawa ne? Ba ita ce 500,000 ba? Sai na zo mai ta wannan ɓangaren sai ya ruɗe. To akwai masu ƙaramar ƙwaƙwalwa, abin daidai ne ma sai su ruɗe, su har abada a musu na lissafin yan firamare, ɗaya plus one plus one two, amma ɗaya a tara da ɗaya sai ka ce rabin huɗu, to ka ruɗa shi. Dan me? Kwakwalwar shi karama ce. To shi sanya dole nasi ya riƙa baka wahala, dole nasi ya riƙa baka wahala. So kar in cinye lokaci, ina da shawarwari da yawa da nake ganin da ya kamata in baka, amma dai kana yawan yin maganan cewa babu mutumin da ya isa kamar yadda ka zo kawa Malam Abubakar Gumi irin wannan. Mu bambancinmu da ku shine, mu ba mutane muke tarawa ba mu riƙa cewa magabatan mu sun yi kuskure, ba haka muke ba. Abinda muka saba fahimta da su, mukan tsaya a mun saba fahimta da su sai mu nema musu gafara. Ba mu tara mutane kuma mu ɓata su a gaban mutane ba cewa ne ya kuskure. Yanzu kamar ni, tun da mai guduma yake karatun shi, a cikin abubuwan da ke faɗa, kai ƙarama matsala ɗaya ce ka saba da Abubakar Gumi ko biyu kila. Wallahi a karatuttukan da mai guduma yake yi a 100 ba na tare da shi a kusan 60. Amma yau ma banda da ta yi dalili ba zai iya fitowa duniya in ce in ɓata shi ba, ina nema mai gafara. Yana rantsuwa, ya rantse da Allah duk ɗan izala ɗan wuta ne. Ni bai yarda da wannan ba. Duk ɗan izala kafiri ne, ya rantse da Allah. Ni bai yarda da wannan ba. Akwai wani lokaci da na jana wani karatu yana cewa kaga masallacin izala, in ka zo ka iske ana gina masallacin izala, da masu ginawar da wanda suke ba da kuɗi da waɗanda suke kawo kayan ginin, sai ce kai ko gittawa kai ka ce musu sannu da aiki, ka zama ɗan wuta. Ya rantse, ba na tare da shi. Amma kuma da yawan mai dariƙa ba ma tare da irin wannan karatuttukan, muna sabawa. Bambancinmu da ku, mu muna da usulubin wanda ya saba ba wulaƙanta shi ake ba, sai a nema masa gafara kuma a bar shi da ra'ayin shi. Ba buƙatar sai mun zo mun tara duniya don mu yi talla mu nuna ko wani a makamancin wannan. So wannan dai a gurguje abin da nake so in yi dan tambihi akan shi kafin in shiga cikin mazmunin abin da ka faɗa, tunda duk da abin da ka faɗan ma wanda tuni mun riga mun gama da shi, tuni mun riga mun gama da shi. A kayi magana akan Ka kawo maganar wannan wanda daman kusan karatunka na farko ne ko na biyu daman akan shi kai. Cewa wai idan za a bi shehi, kun ce wai mun ce a ɗariƙa shehi muridi bai isa ya ce wa shehi dan me aka yi kaza ba, ko da ko wannan abin a zahirin shi sabo ne. Dan me muridi kar ya faɗa, in ko ya ce dan me ba zai rabauta ba. Sai ka ce wai wannan mugun abu ne, yana daga cikin wai mugun abu a cikin ɗariƙa. Aka rawa kalla tun ranar na baka ansa, amma bari in tisa. Amma ina roƙon masu saurare na, akwai waɗanda suna da ta'assubanci, duk maganar ta fito daga bakin Asadus Sunna saboda tare suke, gaskiya ce ko da kuskure. Shi ku ba akan yi shi ke kiran ku ba, yana kiran ku duk inda kuka kuskure ku bar shi. To ina so in gaya muku a nan Asadus Sunna ya kuskure, amma zan kawo muku ayoyin Alkur'ani, zan kuma nuna muku zuwa wasu hadisai da wasu tafasirai. Abinda nake so, in ma ba za ku yarda da su ba daga baki na, ku maida mai tambaya dan Allah ku kira shi a waya, wai malam karatun nan da aka gaya mana haka yake? In ya ce muku ƙarya ne ku kira ni. Abin da ya faru wannan shine tsarin tafiya ta tarbiyya, kuma a cikin Qur'ani yake. In kana bin malaminka wanda zai tarbiyyantar da kai zuwa ga wani ilimi, to dole ka bi shi a ƙa'idar ta farko daman cewa ba a saba mana ko da mun yi ba daidai ba. Wannan ai Qur'ani ne. Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Allah ya tura shi je ya samu Khidir, da ya je ya samu Khidir, kissar da tun daga farkon tana da tsawo, ba muhallin yalwata ta ba ne a nan, amma ku tambaye shi ya karanta muku ayoyin, sannan ku tambaye shi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fassara ayoyin nan a Bukhari ya karanto muku shi, sannan ku ce ya buɗo Ibn Kasir. Ibn Kasir duk ya tattaro hanyoyin hadisan da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara ayoyin. Da Annabi Musa ya zo ma Khidir, abin da ya fara ce masa, halatta bi uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda? Me Khidir ya ce masa? Ya ce innaka lan tastati'a ma'i sabra wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Annabi Musa ya ce Khidir, da Allah ko ka bani dama in bi ka dan ina so ka ilmantar da ni, ka tarbiyantar da ni a cikin wani ilimi na rushudu. Khidir ya ce ba za ka iya ba, ba za ka iya haƙuri da mu ba, mu tafiyar mu ta sufaye tana da wahala, ba za ka iya haƙuri da mu ba, innaka lan tastati'a ma'i sabra. Sai ce dalili, fa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubran, ta ya za ka iya haƙuri akan abin da ilimin ka bai kai ba? A nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama a hadisin Bukhari da ya zo fassara wannan ayar, sai cewa ya Khidir ya gaya ma Annabi Musa, ya ce anta ala ilmin, anta ala ilmin allama, ana ala ilmin allamani Allah wa anta ala ilmin mimma allamaka Allah. Yace abin da ya faru, ni ina kan wani ilimi da Allah ya sanar da ni. A wata riwayar ma a Bukhari sai da Annabi ya kara da cewa wa anta la ta'lamuhu, ni ina akan wani ilimin da kai baka da shi. Sannan wa anta ala ilmin mimma allamaka Allah, kai kuma kana kan wani ilimi da Allah ya sanar da kai wanda ni ma ba ɓangare na ba ne. Dan haka dan ya zaka iya haƙuri akan abin da ilimin ka bai kai ba? Sai ce ai tunda Allah ya aiko ni in neme ka zan iya haƙuri. Satajidni insha Allah sabiran wala a'si laka amran. Kaji point din. Satajidni insha Allah sabiran wala a'si laka amra. Ku tambayi me fasara, in kuma kun sani ku fara tambaye kanku to in kun san fassarar wannan cewa insha Allah za ka same ni mai haƙuri kuma ba zan taɓa saba maka ba, ba zan saba umarninka ba, ko me ka umarce ni ba zan saba umarninka ba. Idan ba ku san fassarar ba ku tambaye shi mai fassarar. Idan kuma kun san fassarar to ku tambaye kanku me yasa Asadus Sunna yake juya wannan karatun? Gashi a Qur'ani, gashi a Qur'ani, me yasa yake juya? Ku tambaye kanku. Annabi Khidir sai ƙara masa da bayani, duk da ya mai alƙawarin ba zai tambaye shi komai ba, ba zai saba maka ba, abin da ya ce ba zan saba maka ba, wala asi laka amran. Sai cewa yayi initta ba'atani fala tasalani an shay'in. Nan ba wai maganar ka saba mun ba, na ji daman zancen ka saba mun ba ta taso ba, ko tambaya ta karkai. In dai har ka bi ni na yarda ka bi ni din, to fala tasalanni an shay'in hatta uhaddisa laka minhu zikra. Kar ka tambaye ni ko bi sai in ni ne na gaya maka da kaina. Kar ka tambaye ni. Dan Allah dan Annabi, nassin Qur'ani bai tabbatar da wannan ba cewa muridi kar ya tambaye shehin shi ko mi shehin yayi. Ba Qur'ani ba ne? Fala tasalanni an shay'in, kar ka tambaye ni komai, dan ba a tambaye mu komai.
Sai ce shikenan ya yarda. To abin tambaya ana sai ka ce to ai sun ce ko shehi yayi laifi. To ai da suka tafi ka iske dukiyar mutane ka lalata, halal ne a shari'a ko haramun? Shine abu na farko da suka fara yi da suka tafi. Khidir abin da suka yayi a fantalaka ta izara ki mafi safinati kharaqaha qala a kharaqtaha litughriq alaha, kaga kharaqtaha. Da suka yi gaba, Khidir yayi kisan kai. Kisan kai a musulunci haramun ne ko halal? A shari'a daidai ne kisan kai ko haram? Amma yayi kisan kai. It means wannan malamin da suka tafi abin da Annabi Musa yake ta gani shine sako. Amma kuma duk da haka malamin sai da ya ja mai kunne, kar ka kuskura ka tambaye ni, kar ka tambaye ni me yasa na yi, dan mu ba a tambaye mu. Kuma suka tafi ta mai sako. Ai sako ne wannan, kisan kai sako ne, ɓaci dukin mutane sako ne. Qur'ani ne wannan ko Zabura? Ɗan uwa musulmi, wai har yanzu lokaci bai yi ba da za ku ajiye maganganun wani Allah ku ɗauna maganan Allah? Har yanzu lokaci bai yi ba. Yanzu akwai wani kuma wanda zai ga maganan Asadu Sunna ta fi wannan ayoyin. Ayoyin dai sun tabbatar da cewa ba a tambaye shehi, Qur'ani ne, fala tasalanni an shay'in. Kuma ko da shehin yayi ba daidai ba, kar a tambaye shi. Ga shehin Annabi Musa yayi kisan kai, kuma ya hana a tambaye shi, kuma ma da aka tambaye shi ya ce an yi laifi, ya ɓaci dukiyar wasu, ya hana a tambaye shi, da aka tambaye shi ya ce an yi laifi. To ya kuke so mu yi? To shikenan, sai mu ji me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga ƙarshe. Ka je ka bi hadisin Bukhari. Abinda Annabi ya faɗa a hadisin Bukhari bayan ya kawo kissar duka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yarhamullahu akhi Musa, wadinna law sabara, wadinna anna Musa qad sabara hatta yaqus min khabarihima. Yace Allah ka ji kan dan uwanmu Musa. Wai yau Musa da yaga an yi laifi yayi fada, wai shine Annabi ke adda Allah ji kan shi. Shi ko wanda ya laifin, Annabi yana ce mun so yayi haƙuri dan da mun samu ilimi, da Allah ya ba mu labari ya kissanta mana ya ne labarin su ya kare. Ka ji fa, Annabi bai yi challenge na wannan mutumin ba duk da wannan sabubukan da yi, sai dai kawai gafara ya nema ma Annabi Musa. Abinda nake so mu kalli abin da kyau shine ayoyin Alkur'ani sun tabbatar cewa muridi kare tambaye shehin shi, kamar yadda Muniyatul Murid ta tabbatar. Muniyatul Murid ya maimaita zancen Allah ne kadai, bai kawo nashi ba. Fa in tabata ni fala tasalni an shay'in. Yace ko da kuwa wani abu zai bayyana a gare ka kamar zunubi, ko da zunubin ya kai na kisan kai, gashi dai a Qur'ani. Kuma Annabi ya tabbatar da wannan, har ma Annabi Musa dai inkarin abin, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yawa addu'an Allah dai ya ji kan Musa, amma dai ba haka muka so ba, da mun so yayi haƙuri. Wai yayi ta haƙuri ai ta sabo fa. So da haka jama'a, addini ya fi ƙarfin kwakwalwar mai ƙaramin tunani wallahi. So da haka wannan dai a gurguje maganar daman na riga na maka ita a baya, kawai dai yanzu ka sake dawo da ita ne don ka kawo mutane wahami. Kuma Allah Ubangiji zai mana maganin ka, saboda muna riƙe da hujja ta ilimi. In kuma saƙon sako ba zai yi ba, jiya daman na roƙe ka ko za a ɗan samu lokaci da Allah, a sa mana lokaci da Allah, ko da ne wannan a yi a ɗauka sai a watsa wa duniya, ka faɗa in faɗa, har mu samu matsaya ni da kai. Da za ka yi min wannan ni da ka taimaka min, kuma da ka taimaka wa al'ummar duniya. Saboda wannan ruɗanin da kake sanya sa akwai matsala. Sai ka kawo maganar diwani, dama maganar nan ka kawo ta kuma mun yi bayani. To amma yanzu zan sake dawowa. Ka yi maganar jiharar Laqitul Mustafa, wai kai Asadu Sunna har yanzu damuwarka an ga Annabi kirikiri, so kake mu ce ƙarya ne? So kake mu ce ba a ga Annabi ba? To wallahi ba za mu ce ba, tunda nassoshi na shari'a sun tabbatar ana gani. Wallahi da mu ƙaryata wannan magana alhali addini ya tabbatar da ita, ƙarar mu ita cewa ba mu yarda da taka ba. Ba mu yarda da taka ba yana da sauƙi, amma ba mu yarda da ana ganin Annabi ba, wannan kam jahilci ne kuma saba wa nassi ne. To da mu yi jahilci mu saba wa nassi, ƙarar mu bi ilimi mu saba malam Asadus Sunnah yafi. Wanda duk yake ganin zai bi Asadus Sunnah ya saba wa nassi, ko fa shabu na take. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna atadna lizalimina naran ahata biha suradiqu ahata bihim suradiquha wa yastajisu yasu bima'in kalmuhul. Shikenan, ƙofar abu da take, kowa da zai shiga ta kashe da yake so. So maganar jiharar ta riga ta wuce, ba mu yi inkarin Shehu Ibrahim ya ga Annabi ba, mun tabbatar. Ni har ƙara maka ma ne da baitin Shehu, na ce ba a nan ba ne kaɗai Shehu yake cewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai inda yake cewa ra'aitu rasulullahi jaharan wa yaqzatan bi bariza.
Hal zakal mahallu mahallu, inji Shehu Ibrahim. So da haka maganan mu a wurin mu, maganan an ga annabi ba matsala bace ta tattaunawa, dan mu Allah ya haska mana da ilimi, ya ba mu hasken ilimi, mun samu ilimi, nasi ya tabbatar mana yana yiwa, ko ba za mu aje nasi ba mu bi mai takurar ya fahimta. So da haka wannan maganan ka ƙara faɗa ko gobe ka ce mun tabbatar Shehu ya ce ya ga annabi, mun yadda ana ganin annabi, ko mun yadda Shehu Ibrahim ya ce ya gani. In kuma kana so in sa maka halka akan magana ganin annabi, in ware halka ta musamman akan jawaz halaccin ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wafatin shi, kai magana mana sai mu karar da kai ilimi, ko kuma ka je kai ta bincike, kila gobe wata rana zaka kawo mana maganar, zaka kawo mana wurin. Sai ka kawo waɗannan maganganu, laqad tamma fatahi inda mahadi wa qar'anat jami'u rijalil ghaibi ta qada'i. Daman ka kawo saran nan kuma mun baka ansa. Tamma fatahi, haƙiƙa fatahi na ya riga ya cika inda mahadi tun ina a tsumman goyo. Wa qad anat jami'u rijalil gaibi, jami'u rijalil gaibi manya manyan shehannan nan su ne rijalil gaibi. Dan wannan ba wani mustalah ɗinka ba ne ba, da ba fagenka ba ne da zaka ɗauki abin a lugar shi ta larabci kawai, dole za mu faɗa malam da kake cewa muna cewa ba fagenka ba ne, ba fagenka ba ne, amma ka yi adalci. Duk in zaka wa mabiyanka karatu, kakan kawo a kowane fanni sai ka ce ma'anar abu kaza a luga kaza ne, amma a istilahi kaza ne. Me ma'anar istilahin da kake kawo musu? Ko baka taɓa yin karatu ka kawo istilahi ba, kullum luga kake bi. Kowane masu ilimi suna da irin nasu mustalah din. So da haka jahilcinka da mustalahat namu ya sanya kake ta shirme da sunan ilimi. Daga yau in mustalahat ƙarya ne, to duk ran da za ka yi karatu kar ka ƙara cewa haza ma'anahu fi luga kaza wa ma'anahu fil istilahi kaza, saboda ka soke mustalahat. So muna da mustalahat ɗinmu a tasawuf, a ilimin tasawuf, wanda kuma muna kai ko kai ne hasudin iza hasada, muna nan akai ba za mu sauka ba, saboda fahimtar ka takurarriya ba za mu bar abin da ilimi ya tabbatar da shi ba. So da ka shi wace jami'u rijalil gaibi, manya manyan shehannan nan anat sun riga sun kaskantar da wuyayensu, sun miƙa wuyansu ta qada'i a ƙarƙashin abin da Allah ya ƙaddara mini. Ta qada'i ni ƙaddara ta shine ta mafatahi, su kuma ƙaddarar su shine su bi ni. To wannan ba yanzu ya faru ba, tan mafatihi inda ma tun ina tsin bangoyo Allah zartar da haka. Na faɗa maka mu a wurinmu muna da bambanci da ku. Ku a gurinku kullum Allah yana yin aiki ne, wato abin da zai faru gobe yanzu ne kila zai kaddara shi ko kuma sai goben. A wurinmu mu kuma lamurra duk yanda ka gansu, tabaraka wa ta'ala umurun yubdiha la umurun yabtadiha. Lamurran Allah tuni ya riga ya gama su, kawai yanzu bayyana su ne yake yi, ba yanzu ne yake farar su ba, ba yanzu ne yake farar su ba. Already duk abin da ka gani cikin hukuncin Allah daman zartacce ne tun a azal, tun a ranar da Allah ce alastu bi rabbikum, ya riga ya gama komai, komai ya gama. So da haka ba yanzu ba ne yake yin abubuwan. So da haka idan ka yarda da wannan ilimin, kuma ko baka yarda ba, masu sauraron ka Allah ya sa su fahimce ni cewa wannan daman abin da Shehu, to sai kawai abin da za mu duba, shehun nan ba su bi shi ba. In fa sun bi shi, to kar ka ɗauka daga baya ne Allah ya sa za su bi shi. Daman tun a azal Allah ya rubuta zai yi rayuwa da su, za su bi shi. To shine Shehu yake nufi umurun yubdiha la umurun yabtadiha. Sai maganan ka wa ma kada ufi sharqi wal garbi farfadan ila makkata illa li shammi shaza'i. Da suka ba su yanke dazza ba daga yammacin duniya zuwa Ka'aba ko daga gabacin duniya zuwa Ka'aba, ba su yanke dazza suka je Makka ba illa li shammi shaza'i, sai dan su shaƙi kamshi na. To a nan labudda ka san kamshin turaren Shehu na hissi, na riga na maka wannan maganar nan, ko kuma a'a yana da wani abu da yake nufi da turaren shi. Yanzu misali, wani zai yabi annabi sai ya ce wa annabi farin wata, wani zai yabi annabi ya ce wa annabi rana, wani zai yabi annabi ya ce wa annabi zaki. Ko baka da balaga ne? Sufa ce wannan, ai tashbihi ne, majaz ne. So idan kana da ilmul majaz, ko da yake kayi sukar wannan kana wasa da hankalin mutane, to waɗanda kake cewa wai kar a muku maganan larabci ko to ai maganan da larabci ake ba da Hausa ba, dole a ce ka fara sanin larabci tukunna. In kuma za ku fahimce shi malamai, Bai iya larabci ba, amma ya zo yana ta wannan karatu suka shikenan, sai ku je ku shiga cikin zumrar shi ku yi ta abin da kuka ga dama. Amma ma'abota ilimi dole sai sun gwada iliminka. Ba komi ba ne za ka zo wannan maganar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ce Shubra ya ce in an je Maka ba dan komai ake zuwa sai da a shaki kamshin shi. Ai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ke nufi, shine turaren shi. So da haka duk wanda ya je Makka to ya je ne dan ya shaƙi ƙamshin Annabi Muhammadu, wanda daman shi ne turaren Shehu Ibrahim. Ni turare na shi ne Annabi Muhammadu. To duk wanda ya je Saudiya ya je aikin haji, ya je ne dan ya shaƙi turare na. Waye turarenka? Annabi Muhammadu. Ya faɗa a wasu wurare ko bai faɗa ba? Ya faɗa, ya ce shi kanshi wannan abin shi yake kai shi wannan turaren, dan yana ce laƙar fahali min nashri Ahmad fa'ihu. Fa'ihun turare mai ƙanshi, min nashri Ahmad, daga wannan ƙamshin turaren na Annabi Muhammadu, fahali ya bugo mini shaƙan turaren nan, iskan turaren nan ya bugo mini. Waye turaren? Annabi Muhammadu. So da haka sai ce ko ni da nake tafiya Makka na je ne don in je in samu shaƙo ƙamshin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Gashi yana faɗa, yana cewa ulahizu rukunaihi amassu muqabbalan ashimmu makanan shammahul badaru muhriman. Yace ulahizu rukunaihi, ya ce idan naje ina aikin haji, lokacin da mutane suna ta a Safa da Marwa, suna ta ɗawafi, ya ce ni kullum abin da yake damuna, na je dai in shaƙi ƙamshi na ashimmu makanan, in shaƙi ƙamshin wani wuri wanda shammahul badru, wanda Annabi Muhammad ya shaƙi wannan ƙamshin wurin muhriman lokacin da ya zo da harami, ya an ce ya je ya yi Safa da Marwa, ni ma bari in je in yi. Ya zagaye Ka'aba, ni ma bari in zagaya. Ya je ya tsaya a Arafa, ni ma in je in tsaya Arafa. Ya je ya yi kwana a Muzdalifa, in je in kwana. Ya ce duka ina yin wannan ne dan me? Saboda nan ne inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je, nan ne kamshin turaren shi ke tashi, ne ma sai na je a shimmu makanan shammahul badaru muhriman. Saboda haka wannan shine turaren Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Kar ka daɗa, kar ka raga, wannan shine turaren Shehu. Ya kawo waɗannan maganganu da yawa a maslan a cikin Manasik Ahlul Widad, a cikin wannan baitin yana cewa muradu hajijil bakhirati jami'ihim jinanun wa azwajun min al-huri wal khawal wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadun wa anzilu ardan kana fiha wa zayahil ataitu li baitillahi wal biri was safa li as'a wa qad li as'a wa qasdi an ara manzilan nazal wa abnaitu la abghi wal khayfi innahu mahatu habibi fihi daharan walam yazal wa qumtu ila sakharati wal halu hakaza wa kullun wa laylahu wa lam aqbal al badal wa ji'tu quba'an wal baqi'a wa manzili lada haramil hadi ara al kull mubtahil ara al hujurat al khalidati ka annama habibi habibullahi la zala man taqal ka anna Rasulallahi fil baiti hadirun yusamiruhu shaykhani wal wasl mubtazal tarani ma'a az-zuwari abgi wisalahu faman li bi waslin lastu abgi bihi badal. Wannan dogayen maganganu tun da kana ɗauko diwani kana fassarawa, bari ka in fassara a ce na yi fassara son zuciya, kai ɗauko ka fassara musu. Cikin Manasik Ahlul Widad na janyo maka wannan baitocin a cikin harafin lam. Sannan Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa a cikin Sairul Qalbi a haraful ha, yana cewa huwal hibbu Ibrahima qad jaa za'iran li Ahmada khairul alamin wa shakira faman kana yadhu lil Madinati za'iran siwahu fa inni ji'tu Ahmad za'ira lahu al masjid al ali fataha mushiduhu wa aqtahu rawdal jinani mujawira. So da haka Shehu radiyallahu ta'ala anhu maganan da yake a nan shaza'i Annabi Muhammad yake nufi, shine turaren shi. Sai ce to duk wanda ya tafi Makka ya je ya shako turaren Annabi Muhammad ya dawo.
Sallallahu alaihi
Wallahi wallahi idan ka ɗauki wannan abun a wata ma'ana daban ka zalunci kanka. Mustahil ne kuma ka nuna ba baka fahimci rayuwa ba. Yanzu wani mutum ne zai tashi ya biya kuɗin jirgi don ya je ya sha ƙamshin turaren da Shehu Ibrahim ya shafa? To kuɗin jirgin da zai biya ya je ya shaƙo turaren, ya tambaya nawa ake sayar da turaren mana ya je siyo, tunda turaren nan ba Shehu Ibrahim kaɗai aka wa ba. Saboda haka da Allah da Annabi ku daina yin wasa da hankulan mutane, kuna tona kanku asiri ne wallahi. Duk irin wannan karatun da kuke jama'a wallan ku suke gani. Sai ka ce wa ma sai ka kawo walim la wa ainil yawma ainu Muhammadin. Wannan kalmar wa aini al'ainu ɗin nan tana damun ku. Amma abin da yake faruwa, Wannan yana nuna cewa kuna jahiltar karatu, kuna yin shi a yanda kuka fahimta, ko kuma ma in ce kuna yi masa fasarar gatari. Ainu ɗin nan a mustalahat na sufaye, a mustalahat na sufaye, kar ka ɗauka in sun ce ainu suna nufin ainu ainihi, ba haka suke nufi ba wallahi. Amma zan karanta maka daga abin da Shehu Hafizul Misri ya faɗa, ɗaya daga cikin manyan shehannan ɗariƙar Tijjaniya. Littafin nan ma da kake cewa da kai bincike a iya binciken ka Shehu Tijjani littafi biyu kawai yayi, daga Al-Awrad wal Ahzabu sai fasarar Hamziya. To wannan kamar da na gaya maka, Ahzabu Awrad ma sunan littafin, ba Al-Awrad wal Ahzab ba, Ahzabu Awrad, Ahzabu Awrad. Kuma Shehu Hafizul Misri ne yayi shi. To a cikin wannan Shehu Hafizul Misri yana fasarta wani salati wanda Shehu Tijjani nawa annabi, shine Jawharatul Kamali. A ciki akwai Allahumma salli wa sallim ala ainil haqqi. Sai ce wannan ainu din kar wani ya ɗauka in an ce ainul haqqi, akwai kuma wani salati wanda a cikin shi ana ce ainul zati. Kar ya ce kar ka ɗauka idan an ce ainul haqqi shine ainul haqqi ko shine ainul zati, ka ɗauka akan cewa ana nufin ainu ainihi ake nufi. Shehu Hafizul Misri ce ba haka ake nufi ba, ga abin da yake faɗa, ya ce wal ainu ka ainil ma'i. Wannan ainu ɗin da ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ainul haqqi, shine ainul zati, ya ce ana nufin ainu ɗin kamar idon ruwa ake nufi. Fa huwa sallallahu alaihi wasallam ainul zati, ai al ainul lati tufadu fiha jami'u tajalliyat kamaliyya. Sai ce in an ce annabi Muhammadu shine ainul zati, ana nufin shine idon ruwan da tajalliyat na Allah Tabaraka wa ta'ala ta nan ne ake kwaranyar da su, ta nan ake kwaranyar da su. Yace wa min ha tufadu ala ghairihi, kuma daga annabi ne kuma ake kwaranyar da wannan a tajalliyat na Allah Tabaraka wa ta'ala zuwa ga wani annabi Muhammadu. Wato annabi shine sila, shine wasiɗa tsakanin Allah da bayi. Duk abin da ya fito daga Allah, annabi Muhammadu ne yake amsar shi sai isar wa bayi, ba direct daga Allah zuwa ga bayi ba ne. Annabi Muhammadu shi Allah yake aikowa a gaya wa bayi kaza, shi ko annabi sai isar. Shine ma'anan ainu din, kamar idan ruwa, kamar idan ruwa. Duk inda kaga idan ruwa ba shi ba ne dam din, ba shi ba ne dam din. Dam din yana watso ruwan shi ne ta wannan idan, shine ma'anan ainu a wurin su. Sai ce a sai kawo aya wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sai ce wal ainu laha ma'anin kathira. Sai ce ita wannan ainu din tana da ma'anoni da yawa fil lugha, a cikin lugha. Sai ce fala yu'tamadu illa alal ma'ana alladhi yaliqu bi hadha siyaqi lughatan wa shar'an. Sai ce tunda tana da ma'anoni da yawa, to ba za a jingina akan wata ma'ana ba sai wata ma'anar da ta dace da siyaƙin da ta zo a luga ta kuma dace a shari'a. Sai ce wa man za'ama annahu sallallahu alaihi wa sallama ainu zati bi ma'ana annahu huwa fa huwa kafirun wal iyazu billah. Shi Hafizul Misri ya ce duk mutumin da ya ɗauka in an ce ainu ana nufin annabi Muhammadu wai ya zama shine Allah, sai shi Hafizul Misri ya ce fa huwa kafirun, wannan mutumin da wannan itikadin nashi kafiri ne, wal iyazu billahi. Yace Allah Ubangiji ya tsare mu. Sai ce kuma kafirin ma kharijun anil Islami, wanda ya riga ya fita daga musulunci ko da ya ce shi musulmi ne. Sai shi Hafizul Misri ce zakarahu shaykhuna radiyallahu anhu fil Jawahir, ya ce wannan maganan da na faɗe ta haka Shehu Tijjani ya ambace ta a cikin Jawahir Ma'ani. So da haka wannan ainun akramakallahu, kar ka ɗauke ta a matsayin ainu da irin yadda kake fasara ta, walim la wa ainil yawma ainu Muhammadin. Ba zan zama haka ba dan yau na zama annabi Muhammadu, jahilci ne wallahi, wallahi jahilci ne. Kuma a itiqadin mu in wannan ne a ilimin da malamu suka dora mu akai, in wannan ne itiqadin ka, to ga Shehu Hafizul Misri ya faɗa, wa man za'ama annahu sallallahu alaihi wasallam ainu zati bi ma'ana annahu huwa huwa fa huwa kafirun wal iyaz billahi kharijun anil islam. Ya riga ya fita ya bar musulunci mai wannan tunanin. So da haka Shehu radiyallahu anhu yayi wannan ma'anar ainun nan. Kaji ma'anan ainu a wurin sufa ya matsalahatin mu ko? Kaji ma'anan ainu a matsalahatin mu ko? Kaji ma'anan ainu a matsalahatin mu na sufaye ko? Kaji? To kar ka ƙara fitowa ka ce mana Shehu Ibrahim ya ce ya zama annabi Muhammadu. A'a, ainil yauma mabubbugar da nake bayar da ilimi na ainu Muhammadin shine inda wato ni ne ainin inda annabi sallallahu alaihi wasallam ke bubbugar da ilimin shi. Duk abin da kuke samu daga ni ina samun shi ne daga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Annabi Muhammadu ko duk abin da kuka ga na samu da gurin shi, abin da ya samu daga gurin Allah ne. Sai ce dan mi sarasir ruhu fi haikali wa riwa'i.
Sirrin Annabi Muhammadu ya riga ya mamaye jikina da fuskata, jikina baya iya aikata wani abu sai abin da Annabi ya aikata. Komi nawa ya zama koyi da Annabi Muhammadu ne. Shi ya sanya a wani wuri a diwani yana cewa idza sara khairun nasu sirtu wara'ahu fa in halla yawman fal masiru ba'idu. So da haka irin wannan biyayya da nawa Annabi, kuma kai ma ka tabbatar Shehu ya ce baya bin kowa sai Annabi Muhammadu, walam aqafu ghairal Mustafa lastu taliyan sa zikri. Sai ce to wannan bibiyar da nawa Annabi Muhammadu shi yasa sara sirruhu fi haikali wa riwa'i, shi yasa duk abin da kuke gani yana samuwa a hannuna, ni na zama kaman idan ruwa ne da ke bubbugo mana daga tekun Annabi Muhammadu. Wannan shine walim la wa ainil yawma ainu Muhammadin saras. Sauran inji gobe ka zo kana wa mutane wasa da hankali, kuma masu saurare sai su auna ina ilimi yake, ina shirme da wasa da hankali yake. Sai ka ce Shehu ya ce fa biyar hu'ul jawar azimu, wai ai da ni ne ake ɗauke zalunci mai girma. A haka kallahu, ai taimakon addini yana nufin da shi ne Allah yake ɗauke kafirci ya taimaki addini. Shi ko ba wai shi Ibrahim ba wanda muka tabbatar da salaha shi da nagartar shi da wilayar shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah la yu'ayyidu hadha ad-dina bir rajulil fajir. Wannan abin da shi Ibrahim yake cewa da shi Allah yana ya ce da rajuli fajiri ma, mutum fajiri ma Allah na iya taimakon addinin, ba wai da shi Ibrahim salihi ba. So da haka shine ma'anar shi fa bi yarfa'ul jawrul azimu, da ni ne Allah yake karya kafirci. Dan me yayi kira zuwa ga zuwa shiga musulunci. Kadiba kasidar shi a cikin Manasiku Ahlul Widadi a harful jim, wanda ya farkon ta yake cewa jama'ata wajudan haibatan wa jalala wa absartu min za bahjatan wa jamala jamaluka yunsini baha'an wa bahjatan, har zuwa inda yake cewa fagadartu awtani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qattu kalala bi balji bika laka tauran aw biyofa wa marratan bi bariza daral fasiqina kusala bi baljika yawman summa yawman tajawulan bi qahiratin abgi hunaka jamala li Abdul Malik al qadmi qad jitu muhanan wa malan janna abgi fa khayala, zuwa maganganu ƙasashen da ya shiga. Yace na yawo ne, ku tsaya ku ji, alautul bihara zakhirat wa innani alautul qura wal mudna bal hal jibala arumu ridal bari li nusrati dinihi. Duk wannan yawon da nake ina neman yardar Allah tabaraka wa ta'ala dan in taimaki addinin shi, shine kawai nake nema. Wa ubrizul lil jilil jadidi misala. So da haka wannan shine wa bi rufu'ul jawr al azim din. Allah yana karya kafirci ta dalili na, ba ni nake karya ba, Allah ne yake karya. Me kun ya ce ina karya kafirci? Sai ce a Allah yana karya kafirci ta dalili na. Wannan yana ga wadih ne, wadih ne ga mai hankali, kuma wadih ne ga wanda yake munsifi ba maƙiyi ba. Maƙiyi kam duk maganganun zai ta kawo ina ne zai kama ya banna a ciki ko ya ce an yi ba daidai ba. So ya ce wa innahu bi faidi yanalu dinu raf'a liwa'i, addinin Allah zai samu raf'a liwa'i, daga tutar shi bi faidi ƙarƙashin waɗanda suke riko da fairata za su yi aiki don yada addinin musulunci. To gashi ka tabbatar mana dai yanda Shehu radiyallahu ta'ala yake tafiyar da lamuran shi, ai ka tabbatar aiki ne na yada addinin musulunci. So abin da yasa ban damu da sai na fassara wannan baitocin ba, tunda malam yana ɗauko diwani yana yi mana karatu, to abin da ya kamace shi in na karanta baitocin kawai ya ɗauko ya fassara muku. Ni duk fassarar da yawa baitocin na yadda, duk abin da ya ga dama ya fassara, mu ji ya zai fassara su, tunda ai yana karatu a cikin diwani ya ɗauko. Daga ƙarshe ka ce gobe za ka yi magana akan Tabsiratul Anami, ka nuna wa mutane fahimtar Shehu akan bid'a. To zan ƙara maka da wani littafi ka hada da Raf'ul Malami, dan Tabsiratul Anami yayi magana ma a kuntace sosai, dan littafi ne da aka rubuta kawai saboda masu ƙaramin ilimi. Ka hada da Raf'ul Malam, ka hada da Raf'ul Malam. Raf'ul Malam ya hada maganganu da yawa, zaka ga ma mauƙifin Shehu radiyallahu anhu akan ruko da sunna da kuma in yarda da bid'a kowace iri. Da Allah gobe in ka tashi bayan Tabsiratul Anam, shawara ce ka hada da Raf'ul Malam, zaka samu ƙarin bayani ma da yawa fiye da abin da zaka kawo mana a cikin Tabsiratul Anami. Sannan kuma zaka ga yadda Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya kawo sunnoni na sallar kaburu, ya kawo maganganu da yawa da kaifiyatu salatin nabi a cikin Raf'ul Malam, dan ka san mi Shehu radiyallahu ta'ala anhu shine mai kira zuwa ga sunna. Da mun cewa yayi Raf'ul Malami amma rafa'a wa qabada ikti bi sayyidil anami, amma babin da yasa na cewa riko da sunna dole ne akwai shi a cikin littafin. Yayi sa babi na korar bid'a da yaƙi da bid'a. Su da haka Ina ga in ka hada da Rafu'ul Malami karatun zai maka daɗi sosai, kuma muna jiran ka akan karatunka na Tafsiratul Anami da kuma ma na jibi wanda baka faɗa ba za ka yi, baka faɗi mana me zaka karanta ba. Muna jira, ba wani tsoro da za a bamu mu. Muna tare da zan gaya maka abin da kake faɗa, kai zaka faɗe shi da kirari, amma mu za mu faɗe shi da gaske. Na hannu atba'ud dalil, aina ma mala, aina ma mala milna. Mu ne mabiya dalili, duk inda ya karkata can muke karkata. Kaga shehun mu ko? Kaga inda shehun mu yake ko? Kai kake ta gaya mutane dai dama falam aqafu ghairul Mustafa, hal dinu illa zikru lillahi wahdahu, hal dinu ghairu zikri was sunnati allati anil Mustafa hadda sauransu. Wannan shine Shehu Ibrahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.